Musamman zan iya blaming Inspector General of Police.
To, gaba ɗaya.
Shi ya kamata in fara blaming because directives din shi aka bi. Ai yaran Thank you.
Mai director shi mai ƙara mai bayanin.
Shi ai yaran a Abuja aka kama su.
Haka.
Sorry, a Kano aka kama su.
Aka masu dukansu a Kano ne?
Laifi an aikata shi a Kano. Zanga-zanga an aikata shi a Kano. Kone-konen da suke zargi, underline my word, zargi, a Kano aka yi. Ka gane? Komai a Kano aka yi, amma sai aka ɗauko yaran under the directives of Inspector General of Police. In ba Inspector General of Police ba, wani wanda zai iya yake da hurumi ya je gari, state ɗin da ba nashi ba, ya ɗauko. Kowane state suna da respective commissioner of police ɗinsu. Abuja ne kawai headed by the Inspector General of Police. Duk wanda ka gan shi a Abuja, wannan sections ɗin ko department ɗin suna ƙarƙashin IG ne. To kaga ba yadda za a IG ya escaping from this blame. Dole mu yi shifting blame because under directives ɗin shi aka kawo yaran nan. Ya kamata shi kuma ya kula da yaran. Amma a nawa zargi kuma nake mai shi Inspector General of Police zargi, yana alaka da wannan tenure ɗin da suka mai, watakila alkawarin za su yi extending tenure shi. Kasan ya kamata ya tafi tun on 24, oh sorry, on 3rd or 4th of September ya kamata ya retire.
Kila yana so ya burge.
To watakila ko yana so ya burge ita gwamnatin tarayya ne da neman suna, watakila ya yi wa yaran nan mugunta.
Neman suna?
Kuma hakkin yaran nan, ka ɗauki murya na, ba zai bar shi ba. Wannan ka gaya mishi, ni a matsayin lawyer, tunda ya ce shi sai ya yi lobbying an ƙara mai extension. To wannan yaran suna da hakki, sai dai ko zai koma wajen su ya ba su haƙuri su yafe mishi, saboda hakkin su Categorically hakkin su na kansa.
Yana kansa.